آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muna masu farawa da godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan farfajiya don amsa gayyata na shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamati Sunna, kuma jagoranmu, babanmu, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu lima yuhibbu wa yarda. Kamar yadda mai gabatarwa ya fara ambato, asali a tsarin taro an ce ni ne guest speaker. Ina shirye-shiryen tahowa akan wannan matsayi. Sati da ya gabata sai na samu takarda daga ofishin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari GCFR hafizahullahu ta'ala cewa na zo na wakilce shi. Wannan yasa na yi ta contemplating, to ni dai ga gayyatar da malam ya mun, sannan kuma ga umarni da shugaba ya bayar. So muna zaune a nan da malam, sai na ce, "To malam, yanzu ya za a yi? Ni guest speaker ne, kuma wa shugaban ƙasa turo in wakilce shi. Sannan a ka'ida, a protocol, idan shugaban ƙasa ya umurce ka da wani aiki, to na san shi yake da muhimmanci akan wanda kai kasa a gaba." So kula ga wannan, sai na ce na haƙura da zamana na guest speaker, zan isar da saƙon shugaban ƙasa. Idan na kammala, akwai kalma ɗaya ko biyu da a matsayin guest speaker za ta shiga ciki, to babu laifi na shigar. A mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hafizahullahu ta'ala ya bani saƙonni guda uku zuwa ga wannan jama'a mai albarka. Na farko shine saƙon godiya. Ya ce a isar da godiyarsa zuwa ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu ta'ala, godiya ta ɓangarori da yawa. Godiya ya ce na farko ta ɓangaren addu'o'in alkhairi da ake masa na cewa Allah ta'ala ya bashi nasara akan shaidan, Allah ya bashi ikon yin daidai, Allah ta'ala ya bashi ikon kaucewa tarko na shaidan. Ya ce yana godiya akan addu'o'i da ake yi. Godiya na biyu shine godiya akan shawarwari da nasihohi da ake yi. Lokuta da dama Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir hafizahullahu ta'ala yakan je ya same shi ya ba shi shawarwari masu amfani da dama. Ni shaida ne akan haka, an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda ina wurin. So kula ga wanda ya ce irin shawarwari da mala yake bayarwa da sauran masu ba da shawarwari suna taimakawa wajen warware kulli da dama da ke kawo matsaloli a shugabanci. Yana godiya akan wannan. Godiya na uku da yake yi kuma shine godiya akan addu'o'i da ake yi wa ƙasa gaba ɗayanta.
Kamar yadda Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullahu ta'ala ya faɗa, idan ƙasar ta yi kyau duka tamu ce, in ta lalace duka tamu ce ta lalace. So addu'o'i da ake yi wa ƙasa, yana matuƙar godiya akan wannan al'amura. A matsayin guest speaker kuma sai in tunatar da mu da hadithi riwaya na Imamu Abu Dauda rahmatullahi alaihi, hadithi na 4811, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Fala yashkurullaha man la yashkurun nas." Wanda bai gode wa mutane to bai gode wa Allah. Alamar godiya ga Allah shine mutum ya zama mai godiya zuwa ga mutane akan dukkan aikin alheri da suka yi. So da haka sakonsa na farko shine sako na godiya da kuma cewa dukkan abin da ake na alheri yana roƙon a ci gaba da yin su. Sako na biyu shine sako na fatan alheri akan wannan gidauniya da za a gabatar, wadda take mafi muhimmanci akan harka ne na ilimi. Shugaban ƙasa ya ce harka ta ilimi, idan muka duba asalinta, harka ce da ta shafi gwamnati, ko ya zama gwamnati a tarayya ko a jiha ko a ƙaramar hukuma. Amma sai aka samu ƙungiya irin ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ɗauki mataki na gina makarantu da take complementing effort ɗin da gwamnati ke yi. Kula ga wannan, ko a yanzu ina zaune na ga cewa akwai makarantu ɗaiɗai sama da guda 4,000 da aka gina. Bil haƙiƙa wannan abu ne da yake yana buƙatan a yi fatan alkhairi a kai. Ya ce kula ga wannan yana fatan alkhairi akan dukkan abin da zai ciyar da ilimi gaba, yana kuma addu'a shi ma da cewa Allah ta'ala ya sa a yi a cikin nasara. Dukkan manufa da ake so a ci, Allah ta'ala ya sa a cimma buri. Abin da zan ƙara a nan a matsayina na guest speaker a saƙon shine, idan muka duba a Ƙur'ani akwai ayoyi da yawa sun fi shurin masaƙi da ke jan hankalinmu ta ɓangarori da dama akan neman ilimi da yi wa ilimi hidima. Min babil misal, mu sani cewa duka Allah ya halicce mu ne don me? Don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cikin Zariyat aya ta 56. Wannan misali ne. Idan muka duba wahayi na farko da aka yi zuwa ga fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, a cikin Suratul Alaq daga aya ta 1 zuwa ta 5, sura ta 96: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam." Idan muka duba aya ta 19 cikin Suratu Muhammad ko Suratul Qital, Allah ya ce: "Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum." Ilimi kuma baya isan mutum. Wannan yasa za mu ga hatta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam har ya koma zuwa ga Allah yana addu'a da cewa "Rabbi zidni ilma", cikin Suratu Taha aya ta 114. Wannan duka suke bayyana mana a fili cewa hidima akan harka ta ilimi abun yabo ne. Wannan yasa shugaban ƙasa ya ce yana fatan alkhairi akan wannan hidima da ake yi. Baya ga wannan, a matsayinsa na Muhammadu Buhari, ba shugaban ƙasa ba, ya ba da gudumawarsa, amma kuma sanin yanayinsa ina tsoron ba zan faɗi me ya bayar ba a speaker. Abin da ya bayar, ko da yaushe ya ba da gudumawa zai ce to kada a ji. To yanzu dan gaya muku ma na yi garaje. So da haka saƙonsa ɗan miliyoyin da ya bayar zan miƙa wa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, amma ba zan faɗa ba. Idan a haka ya zama na faɗa, to ina neman ya yafe mini. So da haka gudumawarsa a matsayinsa na mutum musulmi zan gabatar da ita zuwa ga malam, ba saƙo na hukuma ba, wannan na ƙashin kansa ne. Insha Allahu ta'ala zan ba wa malam saƙon. Na uku kuma ya ce na yi aiki da dama ɗin na kwaɗaitar da 'yan uwa akan ci gaba da yin ayyuka na alkhairi. Ayyuka na alkhairi suna bin mutum a duniya da kuma a lahira. Kula ga wanda ya ce aiki da damar, kada mutum ya rena mai zai bayar. Dukkan abin da aka ce za a yi na alheri, to mu yi iya ƙoƙari ya zama mun sanya hannun jarinmu a cikinsa. So da haka wannan kwaɗaitarwa ne ya isar zuwa gare mu cewa kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya sanya hannun jari a cikin wannan abin da ake yi. So bisa ga wannan kwaɗaitarwa da ya yi, nake ga a matsayina na guest speaker akwai hadisi da ke karantar da mu nau'uka na sadakatun jariya aƙalla guda bakwai.
Wanda yake da muhimmanci kowa a cikinmu ya fahimce su, ya aikata su, kuma dukkaninsu za mu ga mafiya yawa da kuɗi ake yin su. Akwai hadithi na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 224, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna ma yalhaqul mu'min min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi." Abin da ke gamuwa da mumini na ayyukansa na alheri da kuma ainihin kyawawan ayyukansa bayan mutuwarsa. Hadithin sai ya kira nau'ukan sadakatun jariya guda bakwai. Ya ambaci kaman guda uku da muka sani a hadisin Muslim, hadisi na 384, ya kuma ƙara wasu nau'uka sun kai guda bakwai. Na farko ya ce: "Ilman allama wa nashara", ilimin da mutum ya koya ya watsa shi fi sabilillah. Na biyu, awwaladan salihan taraka, da kuma ɗa na ƙwarai da mutum ya bari. Na uku ya ce mushafan warrasa, da kuma ƙur'ani da mutum ya fansa ya bayar fi sabilillahi, ko kuma ya fansa da yawa ya bayar don a karanta. Na huɗu, au masjidan bana, ko masallacin da mutum ya gina fi sabilillahi. Na biyar, au naharan ajra, ko idan ruwa da mutum ya samar, wannan shi ma yana daga ciki. Wanda ya ce au baitan libni sabil bana, ko kuma gida da mutum ya gina ga wanda suke matafiya ko ga marayu ko gajiyayyu, ya ba da shi a matsayin wakafi, wato endowment. Na ƙarshe kuma sai ya ce au sadaka tasaddaqa biha fi hayatihi qabla mautihi, ko wata sadaka da mutum ya ware ya bayar fi sabilillahi a rayuwarsa gabanin mutuwansa. Wannan na daga cikin ayyuka na alkhairi da suke samun mutum a lahira. Sadaqatun jariya, Ibnu Usaimin rahmatullahi alai a cikin Sharhu Riyadus Salihin, a juz'i na 4, shafi na 12, ya ce: "Kullu amalin salih yastamirru lil insani ba'da mautihi." Dukkan wani aiki na alkhairi da mutum zai yi wanda bayan ya bar duniya aikin zai ci gaba da samuwa gare shi, a matsayin sadakatun jariya ne. Kula ga wannan, shugaban majalisar malamai ya ce ya ba da gudumawa tasa. Ban zo da niyyar na faɗa a nan ba, amma tun da malam ya faɗa, dole na faɗi yar gudumawa ta. Ni ma almajiri ne, ba minista ne zai bayar ba. A matsayin almajiri, insha Allahu ta'ala, ina da yar ƙaramar gudumawa ta naira miliyan 1 da zan bayar. Ta shugaban ƙasa kuma, yadda na faɗa, ba zan faɗe ta ba a nan. Wannan ita ta almajiri ne kawai ya ba da nasa, insha Allahu ta'ala. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma kalma ta ƙarshe, yana fatan Allah ta'ala ya sa a yi taro cikin alkhairi, a gama cikin alkhairi. Saboda 'yan jaridu, zan iya summarizing sakonsa, abin afuwa, da Turanci ko da a minti 1 ko 2 ko 3. All praises and thanks are due to Allah. We praise Him, we seek His help, and we beg for His forgiveness. We seek Allah's refuge from our evil deeds. Whomever Allah guides cannot be led astray, and whomever is led astray shall find none other than to guide him. I bear witness that none has the right to be worshipped but Allah alone, who has no partner, and I bear witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam is his slave and messenger. As I said earlier, I had been invited to come here as a guest speaker. Last week, I received a letter from the office of President Muhammad Buhari, GCFR, directing me to come here and represent him as the special guest of honor. Because of protocol, I am here to represent the president, not to represent myself. However, I will use the opportunity in the course of submitting his message to make an intervention as a guest speaker in order to clarify his message effectively. The message I came here with from the president are three. Number one is the message of thankfulness, that the president, Muhammad Buhari, GCFR, has been very thankful and appreciative to the leader of this very important organization, that is Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, because of his support to this government in terms of our prayers, advice, intervention, and goodwill. Government has been most appreciative and thankful for this intervention and support from the leader of this very important movement to the president in person and to his government in general. And I supported this By mentioning the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which has been reported by Imam Abu Dawud, may Allah have mercy on him, hadith number 4811, in which our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, "فلا يشكر الله من لا يشكر الناس." Whoever is not grateful to mankind, then definitely he is not grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. A clear indication that we are thankful to Allah is if we are thankful to our fellow human beings when they do good for us. His second message is to commend the effort of this organization in establishing schools and educating Nigerians about religious and worldly knowledge. He said this effort is highly commendable and government commends the effort of this organization, and it encourages the organization to retain the same tempo. It is by implication complementing the effort of government, because it is the responsibility of government to educate its citizens. A situation where an association or organization is establishing schools and teaching citizens, it is complementing the effort of government, and government commends the effort effectively. And I mentioned some verses in the Quran where Allah subhanahu wa ta'ala draws our attention to the importance of acquiring knowledge, where the Quran shows to us that knowledge has a transcendental value in Islam. The third message, the Prophet directed me to encourage all of us to give our contribution to this launching. Don't undermine what you are going to contribute. If Allah blesses your effort, it will go a long way in supporting the project and making it very successful. He personally presented his own contribution at personal level, and I have not been allowed to disclose it here. So because of this, I will not disclose it, and I will convey his own message to the leader of this movement, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. And finally, we pray to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to make the event very successful and to accept our contribution and put it on the scale of our good deeds. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.